Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo da shi zan yi magana akan yadda za ka kare Facebook ɗinka daga masu satar account. Sanin kowa ne yanzu abin da yake tashi shine satar account na Facebook. Hackers suna nan sun bazama, ba su da aiki shine su saci account ɗinka su mai da shi nasu. To akwai hanyoyi da dama da ake bi domin kare account daga faɗawa hannun irin waɗannan miyagun mutane. Hanya ta farko dai da ake amfani da ita, ita ce password ɗinka. Ya kamata in za ka yi amfani da password, kar ka sa lambar waya. Ka zaɓi wani abu wanda yake ba lambar waya ba kuma wanda ba za ka manta ba. Ka yi amfani da password guda ɗaya a duk yawancin abubuwanka ta yadda ba za ka manta shi ba. Ya zamana password ɗinka ya kasance mai ƙarfi, shine abin da muke cewa strong password, wanda ya haɗa da combination na alphabet da number da kuma character. Muna cewa wannan alphanumeric da kuma special character. So in har ka zaɓi password wanda yake da irin wannan nau'in abubuwa guda uku, to wani ba zai iya guessing ya gano abin da ka sa ba. Sannan haka zalika kai ma ba za ka manta shi, kasancewar ka yi amfani da shi a wurare da yawa, ba za ka manta shi ba, za ka iya rubuta shi a wani waje ka ajiye. Duk wani abin ka in ka tashi ka yi amfani da wannan password ɗin. Saboda yawanci mutane za su buɗe account da lambar waya, kuma sannan password ɗin ya kasance wannan lambar wayar. Shi kuma wanda yake so ya saci account, abin da yake fara dubawa farko, in ya ga account, ya ga shiga account ɗinka ya ga lambar wayarka, to sai ya duba ya gwada ya gani shin wannan lambar wayar za ta yi dace ita ce password. Yana yin sa'a shi kenan ya saci wannan account ɗin. So wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma da za ka kare wannan lambar taka a cikin Facebook, ka ɓoye ta. Akwai yanda ake ɓoye lamba, na yi bidiyo a baya yanda za ka ɓoye lamba, ku duba gashi nan a sama card ɗina. Ko kuma yanzu zan nuna muku yanda za ka ɓoye lamba da ko email address naka, yanda wani ba zai gani ba a Facebook. Za ka mai da shi only me privacy ɗin. Bari ku ga yanda ake yi. In ka je kan account ɗinka, sai ka scroll ƙasa wajen see your about info, ka taɓa wajen. Ka yo ƙasa ga wajen contact info. Idan kuka duba za ku ga lambobin wayata, privacy nasu akwai alamun kwaɗo, alamun cewa ni kaɗai zan gani. Za ku ga abu uku ne a wajen, akwai public, akwai friends, akwai only me. To wannan hanya ce wadda za ka kare account ɗinka. Wannan ita ce hanyar da za ka bi domin ka rufe lambarka. Wannan hanya ta biyu kenan. Abu na gaba kuma shine kar ka sake a turo maka wani link wanda yake in ka shige shi za ka ga yana kama da na Facebook, ka ce za ka sa login detail ɗinka. Kana yin haka sun samu bayananka na login. Saboda da zarar ka shiga wannan website ɗin nasu yana ba su damar kamar ka amince ka tura musu bayananka ne. Ina fata kun gane. Kar a turo maka wani link ka ce za ka yi clicking. In ka yi clicking ɗin shi ma dai, in ka ga yayi kama da Facebook, kar ka ce za ka sa bayananka a cikin irin wannan link ɗin. Ina fata kun gane. Saboda da zarar ka sa bayanan buɗe Facebook ɗinka, to shi kenan za su saci bayananka gaba ɗaya. Wannan wasu daga cikin hanyoyin da ake amfani da su kenan wajen kare Facebook. Akwai hanyoyi da dama, amma waɗannan su ne manyan hanyoyin. Abu na gaba kuma shine kar ka saki a turo maka friend request wanda baka san shi ba, kai accepting. In baka san mutum ba ya turo ma friend request, kar kai accepting har sai in ka san mutum. Ina fata kun gane. Akwai profile za ku ringa gani na Turawa da sauransu. To duk yawanci irin wannan muna ce musu fake profile, ba na gaskiya ba ne ba, yawanci na hackers ne. Da zarar ka amince ka karɓi friend request na mutum, to akwai wata hanya nan ma da suke amfani da ita wajen satar bayananka. Ko kuma through tunda yana abokinka ne, za ku ci gaba da mu'amala ta exchanging messages. So daga nan kuma zai iya tuntuɓar ka domin ya samu wasu bayanai Na account ɗinka. Ina fata kun gane. To, Facebook waje ne wanda muke amfani da shi wajen sada zumunta, amma wasu suna so su mayar mana da shi waje mara kyau. Ma'ana, yawanci ana rufe mutane account, ana satar account ana rufewa. To dole wani zai ji gaba ɗaya ya fita daga ran shi. So wayannan hanyoyin ya na ga ya kamata in yi bayani a kansu domin mu bi mu kiyaye. Wayannan su ne manyan hanyoyin da za mu bi mu kiyaye. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan kada ku manta, duk wanda ya samu wannan bidiyon ya yi liking, ya subscribing, sannan ya yi sharing nashi. Ta haka ne wasu ma za su amfana. Na gode, sai an jima.